A ƙarƙashin wani kilif da na gani yana yawo yanzu, na ji shi na ƙara jinsa. Akwai matashi daga matasa ƙungiyar Izala yana yin wasu maganganu da suka ɗagan hankali kuma suka ban mamaki. To amma kafin na faɗa abin da zan faɗa a kansa, saƙon da nake son ya je wa duk duniya. Farko in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan waƙi'a wacce take cikin gari daga sati ɗaya zuwa yau, wai menene mahallin niza? Akwai wani wanda yake tuhumar wanda ake tuhumarsa akan ya faɗa hadisi mai rauni ko ya raunana wani hadisi da 'yan maulidi suke amfani da shi? Duk wanda yake tuhuma da wanda ya yi da baki da waɗanda suka kai takarda ofis ɗin sakataren gwamnati da waɗanda suka yi zanga-zanga, gaba ɗaya kowa yana magana ne akan misalin da Malam Lawan ya yi. Babu ruwan wani da hadisi Malam Lawan ya ce mai rauni ne ko mara rauni ko da ifi ko maudu'i, ba abin da ya shafi kowa da wannan. Wai in tambaya, yau 'yan ƙungiyar Izala suka fara musa wani abu da 'yan maulidi suke mu'amala da shi a cikin maulidi? Yau suka fara musawa? An taɓa jin an yi zanga-zanga? Jama'a, ƙungiyar Izala da malamanta da mutanenta sai da suka ƙaryata maulidi gaba ɗaya, suka ce ba sunar Annabi ba ne. Wani ya taɓa zanga-zanga akan haka? Ranar da ake maulidi sun ce ba ma ita bace, sun musata. Wani ya taɓa zanga-zanga? Kwanan watan da ake maulidi sun musa shi. Wani ya taɓa zanga-zanga akan haka? Kai, hatta watan da ake yin maulidi sun taɓa musa, sun ce ai a Ramadanu ma aka haifi Annabi sallallahu. Wani ya taɓa musawa? Maganar hijira da aka zo, maganar saniyatul wada'i, sun musa al'amura da yawa da hadisan da ake amfani da su. Kai, mauladin cakaras ɗinsa ba abin da ba su musa a ciki ba. Ko wanda ya zanga-zanga? Akwai wanda ya rubuta takarda ya je kai wa sakataren gwamnati cewa wai yana da'awar wai wani malami ya yi masa ba daidai ba? Kullum kuna musawa, kullum ana ci gaba da yi. A me ake magana a kai? Rashin tsoron Allah ne zai kawar da mutane ko ku da kuke magana a koma wai maganar wai a ɗauko littafai wai a duba, wai a zuwa ɗauko littafai wai a yi muƙabala. To a yi muƙabala a kan cewa a nuna hadisi da ifi ne? Yau kuka saba cewa hadisi kaza da ifi ne? A yi muƙabala akan ku nuna inda Malam Lawan ya musanta Annabi sallallahu da abin da ya musanta shi da shi. To da Allah ku ji tsoron Allah, a dawo da mutane kan abin da shine muhallin niza'i, wanda shine asalin rigimar da ake da abin da ya bakanta wa mutane. Idan yau ɗan ƙungiya ya ce da maulidi da waɗanda suke maulidi da ranakun da duk abin da ake na maulidi shi bai yadda da shi ba, za mu ci gaba da gaisawa da shi, muna mu'amalar mu da shi. Wannan ra'ayinsa ne, fahimta fuska ce. Amma babban abin da ke ɗaga mana hankali, misalan da ya yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kai mai maganar mun ji har gobe har jibi ka kasa misaltawa. Sannan magana ta cewa wai za a ɗebo littafai, malam wane ya zo daga Tijjaniya, malam wane ya zo, malam wane ya zo daga Kadiriya, malam wane ya zo, mutum uku uku, da kai da ni da ire-ire na, ka san mun san ƙarya ne, yaudara ce cewa wai akwai wasu littafai wai da za a ɗebo, wai da za a nuna matsalolin nan a ciki. Ka san iri na ya san ƙarya ne, kawai yaudara ce da kuma kawar da hankalin mutane da kawar da hankalin mabiya, a nuna wa mabiya cewa wai akwai ma wasu matsaloli da ba a san su ba. Ba abin da ba a sani ba. Wannan matsalar a fili take, a kusa take. Hadisai ne da suke da hanyoyi guda uku ko guda huɗu ko guda biyar. An rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi abin yi wa shayi. Wasu ruwayoyin suka ce a'a, kakansa ne ya yi masa, da ruwaya ta uku mai cewa mala'ika Jibril ne ya yi masa. Waɗannan hanyoyin ba malamin da bai san su ba, ba malami a ɗariƙa wanda bai san su ba. Ga hadisan nan birjit, duk muna karanta su cikin littafanmu. Da raunin da ke ƙarƙashin asani nasu da duk abubuwan da muka sani an san su, kuma an san inda aka sa su, kuma kai ka san iri na ya san maganganun kaf da malaman duniya suka tun daga na farko zuwa ƙarshe wanda aka yi akan hadisin. Akan maganar rauni muke da yaudara Da kuma cin amanar mabiya da kuke yi na nuna musu cewa hadisi idan ya zama mai rauni kawai a kai shi kwandon shara. Dan Allah, wannan wace irin cin amana ce? Dama hadisi a istilahin malaman hadisi, da an ce wannan hadisin mai rauni ne, kawai kai shi kwandon shara ake yi. Me yasa ba za ku fito ku gaya wa mabiyanku cewa ga inda ake amfani da hadisi da ifi ba, ga inda ake itibari da shi, ga kuma inda ba a rawaitarsa? Me yasa ba za ku fito kawai sai ku ɗauko hadisi da ifi, sai ku ba shi matsayi na ƙarshe a cikin maratibu na hadisi da ifi guda uku? Me yasa ba ku ba shi na farko ko na tsakiya? Wannan cin amana ne. Kuna cin amanar mutane, kuna cin amanar mabiyanku da nuna musu kamar wani ilimi kuke gaya musu ko kuma kuka ɓoye. To jama'a, ku ji ne da kyau, babu wani ilimi a cikin wannan matsalar wanda wani ya ɓoye ko kuma wanda wani yake tunanin ya sani al'umma da malamai ba su sani ba. Babu wannan.